Da shugaba ya aiki wasu tawaga, wani da aka fita bayan gari sai kama, sai ya sa makami ya kashe wanda manzan Allah ya ce shine shugaban tafiyar. To da ya kashe shi, aka kama shi, aka bi masa haƙƙinsa, shi ma aka kashe wannan ɗin. Da aka je aka tona rami aka sa shi a kabari, za a juyo kenan sai aka ga an wurgo shi waje, ƙasa ma ba za ta iya karɓarsa ba. To shine da aka je ana magana sai aka ce ba ƙasa ta wurgo shi don kafircinsa ba ne, ta wurgo shi ne saboda izgilin da iwa shugaba. Ƙwarai, wanda nan gaba kaɗan za a tattauna akan wannan matsala. Su waɗannan kalamai na ɓatanci ko na raini ko na wulakanci ga wannan janibi mai tsarki, ai ba za a ce sun kalmomin kafirci ba ne, a kalmomi ne na izgili na sakin harshe. To su ga baki ɗayansu su waɗannan hukuncinsu daban yake. Saboda haka wanda ya saki harshe ga shugaba ya faɗi kalamai marasa daɗi, to malamai suka ce to ta iya yiwuwa ba ku za ta yiwu ba, idan ya je gurin Allah wai wannan tuban ya amfane shi ba zai amfane shi ba, dan wuta ne shi kurun gaba ɗaya. Domin waɗanda suka yi wa shugaba izgili Allah ya faɗi matsayinsu. Ya faɗa wa shugaba ya ce istaghfir lahu aw la tastaghfir lahu, ba su su nemi gafara ba, a kai ne da bakinka mai tsarki wanda in kai nufin abu kurin sai in yi abun, ba ma sai ka tambayan ba. Idan ka tambayan kuma in ninninka ijabar in baka. To yau ko kai ne zaka buɗe bakinka ka ce in yafe musu sau 70, ce na rantse da girma na da buwaya ta wallahi ba zan gafarta musu ba. Ta ya za a taɓa ka in haƙura? Ba zan haƙura ba. Allah ne ya faɗa haka. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ba zan gafarta musu ba, in ji Allah. Kai ne da kanka za ka yi roƙon, kai taimun magiya sau 70 in gafarta musu. Allah ya ce ina, in kalle su ma ba zan kalle su ba wallahi. Wannan shugaba halara ce mai ban tsoro, halara ce mai ban tsoro. Mutane su kwantar da hankalinsu, su gamsu da cewa shugaba shi ne ƙofar da in dai ka bi ta wannan ƙofar to ka sadu da Allah ka gama. Idan baka bi wannan ƙofa ba, billahi allazi ko ƙwaƙwalwar mutum za ta fito waje saboda sujjada, Allah ba zai gafarta ma. Allah ma ba ma zai lissafi da shi ba ma. ‘Yan wuta kafirai su dinga tambayar su, alam ya tukum nazir, wai ya aka yi kuka zo nan gidan? Wai ba ku sadu da manzon Allah ba ne? Ba ku karɓi saƙon annabi ba? Yau duk albarkan nan tasa ku kuka taho wutar jahannama, asara ta yi muku yawa. Alam ya tukum nazir? Sai ce qalu bala qad ja'ana nazirun. To me ya faru? Fa kazzabna. Eh, ba mu yadda da shi ba ne. To in dai mutum bai yadda da annabi ba dan wuta ne. To haka yake, baya sabawa. Annabawan fa su masu zuwa su yi wa mutane gargaɗin, Allah ya tara su kaf ɗinsu. To ya za a yi kenan? Ina so mu yarjejeniya da ku. Ku ne kuka fi kowa daraja a cikin halittata. Ku ne zan ba ku sako ku kai wa bayina ku gaya musu abin da nake nufi. To amma fa akwai wanda shine limamin ku, shine shugaban ku. Shi idan ya bayyana matsayin naka ya saraya. To idan ya bayyana za ku sauka? Ku yadda cewa ku yanzu ba komai ba ne, ku almajiransa ne? Suka ce ai abin da muke nufi mu ma kenan. Allah ya ce to annabta ta tabbata gare ku.
Shine fa shugaban mu malam wannan alayhi salatu wassalam. Annabi Isa yana cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Eh, ni ina ga muku ga rasulu babban annabi nan zai zo, da na bar duniya shi zai bayyana, kuma ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Haka yake. To ta yaya mutum zai keta alfarmar wannan kuma sannan ya je gun Allah, Allah ya ce ai na karɓi tubanka? Wallahi ba zai karɓa ba. Na ba karɓar tuba. Isa kowa ya bi shi hanyar da inuna ka bita. Aya nasu khallul hazla wa qafu Muhammadan. Ya ku mutane ku daina wasa. Eh, ko shedan yayi maka zunguri, wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. Eh, in nazgu shaytani ya zo dan kai wa shugaba tawaye, ka nemi tsarin Allah. Eh, ka bi hanyarsa yadda yake tausasa wa bayi, kai ma ya ban maka amanar bayi, al'umma, al'ummarsa, ka tausasa musu, ka yi musu alkhairi. Kar ka yadda sharri daga gurinka ya fito ya taɓa al'umma Annabi Muhammadu. Shugaba ne kai, sarki ne kai, ɗan siyasa ne kai, kar ka yadda a cuci al'umma Annabi da kai. Eh, baya yadda a taɓa masa al'umman nan. Ce in kuna nema na ma a cikin raunanan nan za ku same ni, in ji shugaba. In kuna nema na ku neme ni fi du'afaikum, a cikin raunanan nan naku. To sa musu, ka zama alkhairi zalla cikin al'umma Annabi, ka sada zumunci, kar ka cuci musulmi, kar ka zagi ɗan adam, kar ka zagi malamai, kar ka cuce su, kar ka yi wa al'ummar musulmi sharri. Wannan aikin Annabi kenan. To shi za ka yi. To in ka je za ka ga ɗabi'o'in da ka je da su lahira, Allah ya ne maka jinjina da su, saboda ɗabi'o'in manzon Allah ne. Koyi ne da shugaba.
وقال ابن سهنون.
Ibn Suhununin ya faɗa.
من شتم النبي صلى الله عليه وسلم من الموحدين ثم تاب عن ذلك لم تزل توبته.